Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu biyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsa, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Baƙon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on. Baƙon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Baƙon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Baƙon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba. Baka isa ba.
Baƙon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Sadiq Salam, oh Sadiq Salam.
Ni dai kamar kullum yadda nake kama ka san ban da magana da ta wuce wannan. Ciwon yarinyar nan ni yana matuƙar damuna. Don Allah likita, ka taimaka, wai shi yanzu wannan ciwo babu yadda za a yi a cire mata shi ne gaba ɗaya? Likita, ban da tashin hankali a duniya da ya wuce ciwon yarinyar nan. Da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ni in akwai yadda za a yi a yi ta gaba ɗaya ta koma normal yadda kowace ya take. Ita kenan nake da ita, likita.
Alhaji, na san cewa kasancewar Suhaila ita ce ya ɗaya tilo da kake da ita, tabbas zai tayar ma da hankali. So, amma ka tuna cewa ba wani ciwo wanda Allah ya yi shi wanda ba shi da magani. So idan aka ba mu cooperation ta bi condition ɗin da muke ciki, in Allah ya yarda she will be alright. So sai a guji ɓata mata rai, tashin hankali da ƙuntatawa a gida. Ko da da wasa ne. To insha Allah ina gani ba za mu samu matsala ba, she will be alright. Sannu, kin ji?
Yawa.
Allah ya sauƙi.
Kin ji ko? Kin ji ko? Ki riƙa daurewa kina shan maganin ko kamar yadda ya ce. Tashi mu tafi.
To, na gode. Masha Allah.
Tashi mu je.
Sadiq Sanam.
Ka riƙe ni da gaskiya.
Sadiq Sanam.
Ka riƙe ni da gaskiya.
Alƙawarin soyayya na riƙe, ke ma sai ki riƙe ni da gaskiya.
Alƙawarin soyayya na riƙe, kai ma sai ka riƙe ni da gaskiya.
Alƙawarin soyayya na riƙe, ke ma sai ki riƙe ni da gaskiya. Ke ce na hango ga ki a tsallake, zan tsallako gunki kin ji masoyiya. Ki ban guri a inuwar ki in ɗan fake, rana da zafi ke ce za ki sanyaya. Yawa a fadar soyayyar ki na zaƙe, babu yani na naɗa ki sarauniya.
Eh, masoyi ka zama to mini jagaba, ganin ka shi ke sa na yi dariya. In babu kai rayuwa ba zan yi ba. Tamkar gishiri kake mahaɗin miya. Dukkan samari ba za na kula su ba, ban ga kamar ka ba faɗin duniya. Rabo da kai ne ban shirya shi ba, ko za a sanya ni a ruwan maliya.
Alƙawarin soyayya na riƙe, ke ma sai ki riƙe ni da gaskiya. Sadiq Sanam.
Ka riƙe ni da gaskiya.
Sadiq Sanam.
Ka riƙe ni da gaskiya. La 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 la, kasa gane sanda kake mini, duka da na san ba zai kai nawa ba.
Sanda nake miki bai da ma'auni, bare na auna dan ba zai irgu ba.
Har na ji daɗin batun da ka yi mini, sanda nake maka ba zai canzu ba. Alƙawarin aure da ka yi mini, na san ba ka ki cika shi ba.
Buri da nufi na mi aure, da ni da ke mu za mu to tare. Fannin kula kin samu ƙwararre, mai haƙurin juna kar mu ware.
To za na daure kuma na jure domin a aure haƙuri shine ribar soyayya. Zalla da bi Ka riƙe ni da gaskiya.
Sadiq Sanam.
Ka riƙe ni da gaskiya.
Dadi, daman ka fito? Ban san ka fito ba, Dadi.
Ai ba za ki san na fito ba. Ba za ki san na fito ba tunda na ganki tare da mutumin ki Sana. Ai na san hankalinki ya riga ɗare ya tafi.
Wallahi Dadi, ina son fim ɗinsa. Yana burge ni.
Na san da haka. Kuma neman hakan yana sa ni cikin farin ciki. A kullum Suhailat, ina jin daɗin in ganki cikin farin ciki da annashuwa. Hakan ne ma yana sa ni farin ciki. To, ni zan wuce ofis sai dai na dawo. Akwai wani abu da ke da buƙata?
Ba abin da nake so. Ni ka gama mun komai.
Alhamdulillah. Duk da haka, ina jin akwai canji na bandar da na rage ko? Ina jin ko zai ce ko 30,000 ba ne ba za ko dai da ba za a rasa ɗan wani abun da za ki buƙata ba. Ni sai na da. Ah, no, no, no. Ga ki ga mutumin ki zauna ku hira. Bye bye. Yawa.
Nadiya, wallahi da gaske nake, ba yaudarar ki nake ba.
Na shiga uku, Ridwan. Ashe dama akwai wannan rana a duniyan nan? Na fahimci ka daina kaunata, shi yasa kake wulaƙanta soyayyar mu. Yaushe zuciyata za ta bar ciwo a kanka? Kar ka bari na haukace a sanka. Ba wani abu da nake alfahari in ba kai ba. Ka taimake ni don Allah tun kafin na haukace.
Nadiya, ki haƙuri, zan zautu zuciyata za ta iya taɓuwa idan har zan buɗe ido in ganki ɗakin wani namiji ba ni ba. Amma ba yanda zan yi ne, mahaifina ya ƙi amincewa da wannan magana. Sabida haka ki yi haƙuri, ba don ba na son ki ba.
Ta yaya zan rayu ba da kai ba? Daga ran da zan rasa ka, bakin ciki zai kashe ni. Don Allah ka taimaka.
Ina son ki, Nadiya. Kuma in Allah da zan ci gaba da lallashin shi har Allah ya kai mu lokacin da zai amince da wannan magana.
Cut! Yawwa. Thank you. Sadiq Salam. Wannan scene ɗin yayi sosai. Yanzu abin da nake so shine continuity.
Yes, sir.
Zo. Next thing wanne ne?
Okay. Next thing din a table ne za mu yi.
Okay, scene 9 ko?
Eh, scene 9.
Ba je a duba scene 9.
Okay.
Amma ku dan samu ku dan huta kafin abin nan. Thank you. Yawa, Malon. Scene 9. Scene ɗinka ka gani? Ina so ya zama na costume ɗinka dai soke.
Yayi ko?
Eh, soke. Bujeje.
Dadi, yanzu sai ka ce ba za ka fita.
Ki haƙuri Suhaila. Ni kaina wallahi ba san ya nake fita nake barin ki gidan da ke kaɗai ba. Ke kuma gashi na ce a nemo miki yar aiki kin yadda.
Ha ba Dadi. Dan dai aikin cikin gidan nan sai an nemo min wata 'yar aiki.
Gaskiya ne, ai na san kina ƙoƙari. Ni zan fita. Me kike so in tawo miki da shi?
Dadi, ka to min da fina-finan jarumina.
Sadiq Sanam kenan.
Dadi, a ce ka san shi.
Haba, haba, haba Suhaila. Yaya za a yi? Wannan wace irin tambaya ce? Ai dole ma in san shi, ai duk abin da kike so, duk abin da ita take so, ko ina ya makale a duniya, ko a bangon duniya yake sai na san inda yake kuma sai na nemo miki shi.
Amin da sa da Alƙur'ani ne sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
To Daddy, Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba da darekta ya ce mun kusa kammala aikin nan.
Dama fa aiki abin da yake so kenan a kullum. Burin ki kenan ki ga an tashi.
Kai ne kawai bana son rabuwa da kai.
Na saba da jin wannan kalmar da yake faɗa yau.
Gwarzon shekara, gwarzon shekara, gwarzonmu na shekara.
Na gode abokina. Amma dai ka san ba zolaya tsakanina da kai.
Haba, wace irin zolaya? A wannan lokacin wani jarumi ne ya kai ka?
Ko ma dai menene, ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ina gaisuwa jaruman jarumai. Ya gari, ya kike?
Lafiya lau.
Dana idan ba za ki damu ba, zan zo in samu ɗan lokaci kaɗan na yi magana da ke mana.
Gaskiya bana buƙatar haka. Ka san aiki nake yi kuma na gaji.
Na sani, amma babbar jaruma in da ki ban 'yan mintuna kaɗan, magana ba wata mai tsayi ba ne fa.
Haba Jamila, ba halinki ba ne wannan. Wulaƙanci bai dace da ke ba. Ki mai abin da yake buƙata.
Wannan maganan maimaici ne da abin da ya sha gaya mun. A kan me zan wahalar da kaina? Ko da zan saurare ka ba yanzu ba. Sai na samu lokaci tukuna.
Ok, na gode.
Amma dai Jamila, ko ba komai kin san me ke tsakanina da Aisar, bai kamata ki mai haka ba.
Na sani. Dan darajanka ne ya ci, shi yasa nake kula shi. Ba dan kai ba wallahi ko fara ba zai gan a fuskata. Gani, me ne za ka tambaye ni?
Haba Jamila, wai dan Allah dan Annabi me na miki ne? Me yasa ba za ki amince da soyayya ta ba?
Kaga, ni fa bana son ka, bana ƙaunar ka. Don haka, ka je ka nemo daidai da kai. Ni fa baka cikin irin tsarin mazan da nake so. Don haka, ka je ka nemo daidai da kai.
Haba Jamila, ba girman ki ba ne ki kalli wanda yake ƙaunar ki kina gaya masa irin wannan furucin.
To na ce maka bana yi, dole ne? Ban da lokaci. Sai an jima.
Allah ya sa an fara sa'a.
Dadi, ba kwanta bacci ba?
Kash. Suhaila. Ai ban so na tashe ki ba, Suhailat. Ya haƙuri, kin ka koma ki kwance ki, kin ji?
Dadi, ba ka iya bacci in ba ka ga na kwanta bacci ba. Dadi, irin wannan soyayya da kake nuna min ta yi yawa. Wata rana za ta iya jawo min matsala.
A'a. Suhaila, to me kuma na kuka? Kinga, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki share hawaye. Sanin kanki ne ina maraba da komai in dai daga gare ki ne, amma ban da ƙwallaki.
Allah na gode ma da ka bani mahaifi kamar ka.
Ni kaina haka kullum nake godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ya ɗaya tamfal da dubu. Kwanta ki baccin ki, kin ji? Gashi nan sai ku yi ban kwana da shi ko? Ku yi ban kwana da shi sai ki kwanta ki huta. Gashi nan yana miki bai sai da safe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Superstar. Wai da Allah, menene dalilin da ya sa har yanzu kin kasa amincewa da ni ne?
Ni fa na ce maka ba na son ka, ba na son ka kuma ba na ƙaunar ka. Ya kamata ka gane ko? Zuciyata akwai wanda take so, ba kai ba.
Waye shi? Waye wanda ya zo ya iya zama a cikin zuciyarki yadda na kasa?
Sadiq, shi yasa nake son shi.
Haba Jamila, na jima ina neman duniya. A tunanina lokaci yayi da na mallaki duniya. Jamila, za ki tankwaba.
Idan nai ba a ji ni ba, kin yi zance ki ɗau mai rukon ɗan kiɗa.
Idan har baka bar ni ba, na ji zambi ka ɗau mai riƙon ɗan kaɗa.
Da ke zuciya ke yi mun ƙorafin in faɗa, kin ji na fara. Rike sirri zamban kaɗa, sai ki min adanin so da na ɓara. Fitar mai dalilin gyaɗa, kin ji na jaddada wata adan zara. Abun baya san bincike, ki kalli fuska ki ce na zo na haushin fiɗa.
Duhu ne ake lalube, na ga haske tafe ya taɓan fuska. Mutunci na ɗaki daɓe, zuciya lulluɓe, ta yi san barka. Da amsa na taso tafe, ga kalamai tafe, so kamar saka. Da alkhairi yau ne gamo, ban gudun cin rabo, san kana jaddada.
Mafarki na farka, jini so ya tsinka, arai na ji iska, da ke zana taka, ki ban hannuwa naki, ruko zan yi in kai ki, ga tsanin mutuntarki, jini na ya zamna ki, so da yarda.
Idan har baka bar ni ba, na ji zambi kaɗan, mai riƙon ɗan kaɗa.
Kamata ki sani, Suhailat. Ba ni da wata ajiyayyar soyayya da zan iya ɗauka na baki. Saboda haka ki sani ba na son ki.
Kar ka mun haka, Sadiq Salam. Rayuwa ta kaɗaitacciya ce a gare ka. Muddin in babu kai, wallahi zan shiga wani hali.
Amma na fahimci kwakwalwarki kwata-kwata ba ta aiki.
Wallahi tana aiki. Wallahi ƙwaƙwalwa ta, Sadiq Salam, tana aiki. Kawai son ka ne ya sa haka.
To ki sani, ko da babu sauran mata a duniya ke kaɗai kika rage, ba zan taɓa amincewa in yi soyayya da ke ba. Ba na son ki, Suhailat. Ba na buƙatar tarayya da ke. Saboda haka dan Allah ki fita a uzuri.
Wallahi wallahi ina son ka.
Dan Allah Sadiq, kar ka bar ni.
Suhailat.
Ina son.
Suhailat. Suhailat. Suhailat.
Dadi. Na shiga uku, Abba, na haukace. Dadi, na haukace.
Kwantar da hankalinki, tashi, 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 tashi.
Taso. Na haukace.
Kwantar da hankalinki. Baki haukace ba. No. Ki kwantar da hankalinki, kin gane? Ina tabbatar miki da cewar nan ba da daɗewa ba za ki faɗa cikin farin cikin da kika daɗe kina neman sa. Kin ji? Na zo miki da wata tsaraba ne ta musamman. Tsaraba ce ta daban wacce ban taɓa kawo miki irin ta.
Abba, wace irin tsaraba?
Special one.
Sadiq Salam, kai ne a gidanmu? Daddy.
Dama na san hakika abin zai baki mamaki. Wato saboda sanin yadda kike da shi. Ina cikin tafiya ne akan hanya sai na ga dandazon mutane. Har na riƙa tunanin ko wani abu ne ko haɗari akai a gefen hanya. Da na ƙyalla idona sai na hango Sanam ana ɗora masa kyamara suna shooting ɗin fim ɗinsu. To shine sai na koma gefe guda na jira. Da aka gama na roƙi arzikin ya zo mu gana da shi saboda ke. Allahu akbar. Ye, Salam kenan. Ashe zan ganka ido da ido.
Wallahi haka Allah yake abubuwan nasa.
To, wato ni dai Allah ya sani ba wani abu ba ne ya haɗa ni da kai illa ƴata. Ina da ƴa sunanta Suhailat. Kuma babu abin da take so a rayuwa tamfal abin da ya shafi komai naka. Ba ta da fim ɗin kallo sai naka. Ba ta da zance ko wata hira in dai ba ta zancen Salam ba. To wallahi shi yasa ina ganin ku kuna aikin nan nace to da Allah do annabi ina roƙon arzikin ka tsaya in ka zo mu gaisa in maka wannan bayani.
Gaskiya na ji daɗin wannan al'amari. Saboda duk jarumi yana buƙatar masoya.
Gaskiya ne.
Su ne gatan shi, su ne abin alfahari a gurin shi.
Gaskiya ne, gaskiya. To ku kenan da masu mutunci da kuka san da haka. Wallahi kun gama aikin ne in dai ko ba gama aikin ba ne?
Kun tashi? Aiki mun kammala na yau kuma sai gobe.
To don Allah don annabi ina roƙon arziki ɗaya. Don Allah ka bi ni mana mu je gidana. Idan ne wa ‘yata ba zata da ganinka, wallahi Allah kaɗai san iya farin cikin da za ta yi. Ko nawa ne zan biya, ka gaya min abin da zan ba da, ni dai mu je ku gaisa da ‘yata don ta samu farin ciki.
Alhaji, ai ni ba kaya ba ne da za a yi min farashi haka lokaci ɗaya. Kawai dai soyayyar da ‘yarka take min ta fanshi komai wanda kake tunanin za ka bani.
Allahu akbar.
Saboda ko da yaushe ina da burin in kyautata wa masu sona, in yi musu abin da suke so kuma. To ba na buƙatar komai, ya wannan soyayyar da ‘yarka take min ya fanshi komai.
Alhamdulillah. Sannan gwarzon shekara kenan. Allahu akbar. Kai la ila yo Allah Allah sarki Sani za ta yi farin ciki.
Dadi, ba zan iya musanta farin cikin da nake ji a cikin zuciyata ba.
Gaskiya ne.
Dama wannan shine burina, in ganki cikin farin ciki da walwala a koda yaushe. To, Sana, bari in dan ba ku wuri ku gaisa.
To shikenan, sai an jima Alhaji, na gode.
Adalla. Bismillah. Ci daɗi lafiya.
Daga lokacin da na ganka, sai na ji ba na ƙaunar abin da zai nisanta ni da kai. Don Allah, ka daure kai mun kwana 2 a gidan. Sadiq Sanam, wallahi ƙaunarka ta fi komai a rayuwata.
Ki daina kuka. Don ko kaɗan ba na so in ga masoyana suna kuka ko suna cikin damuwa. Balle ke da kika zamo ta daban a cikinsu. Ki sani ke special ce a gurina. Na haɗu da mata kala-kala a gurare daban-daban, amma ban taɓa haɗuwa da mace kamar ki ba.
Kaga inda nake makancewa. Su ne ababen ɗebe kewata. Ina nishaɗi a raina. Ina ganin kamar kai ne.
Gaskiya na gode da irin wannan hidima taki.
Mu je in nuna maka ɗakinka. Allah sarki Daddy. Jina nake kamar a mafarki.
Suhaila kenan. To yanzu an samu abin da ake so. Saura kuma me?
Babu komai wallahi. Ni ka gama min komai a rayuwata, sai dai godiya ga Allah.
Rayuwarku tana burge ni. Wannan yakan sa nake ji kamar kun maye min ahalina da na rasa a baya.
Wato, Sanam, dole ne ka gan mu haka da wannan yarinya. Mahaifiyarta ta rasu. Amma ko a lokacin da mahaifiyarta take ɗauke da cikinta, da aka zo za a haihu, da aka haife ta, wannan sunan na Suhaila da nake kira ta ba da shi ne mata hakika ba. Ban yanka mata rago da sunan Suhailat ba. Sunan na Suhailat sunan mahaifiyarta ne, amma ni da Zainab na yanka mata rago. Kafin rasuwar mahaifiyarta, Suhaila take kiranta, ni ne kaɗai nake kiranta da Zainab ɗin. Bayan da mahaifiyarta rasu, shine ni ma na koma ina kiranta Suhaila saboda girmama mahaifiyarta ta. Allah ji kanta.
Amma Daddy, ai kamar Zainab ɗin ma ya fi daɗi.
Ai na gaya maka, saboda in girmama mahaifiyarta ya sanya nake kiranta da suna Suhaila.
Na sarki Daddy, na so a ce na tashi tare da mahaifiyata. Na so a ce na tashi tare da umma. Amma
Ki haƙuri Suhaila. Haka rayuwa take.
Ba tashi ne wani ma za ki sani.
Ki haƙuri gani.
Ya yi miki zancen tafiyan ne?
Eh Daddy, ya yi min magana, ya ce yau zai tafi.
Dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri ka taimaka please. Don Allah Daddy, ka yi haƙuri ka roƙe shi don Allah ya ɗan ƙara kwana 2 don Allah.
Ki haƙuri, Suhaila. Wato mutane irin wannan celebrities ba sa iya zama wuri ɗaya. An ya ma yi mana ƙoƙari, ina ma laifi. Yanzu idan muka cika matsa masa sai ya ga kanmu kamar mun cika son kanmu da yawa. Ya salam. To yanzu wannan kukan na menene saboda Allah da Annabi? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙauna da take ma wannan yaro abin yayi yawa. Kinga, Suhaila, it's okay, it's okay, ya haƙuri, ya isa haka, kin ji? Yanzu dan Allah da Annabi kuma me na kuka? Suhaila, wannan wace irin ƙauna kike yi bawan Allah nan?
Yanzu sai yaushe?
Kar ki damu. Dan na ga alamun damuwa a fuskarki. Kuma damuwarki za ta iya samun damuwa ni ma. Wannan tafiyar da zan yi ba wai zan yi ta saboda ra'ayin kaina ba ne. Ayyukan mutane ne a kaina bayan da zan yi. Amma ki yi haƙuri.
Na gode da ka mutunta ni. Hakika ka bani mamaki. Na ɗauka sam ba za ka taɓa kula ni ba.
A'a, da kika ɗauka kuma sai ki aje. Dan ni ba irin sauran ba ne. Kullum burina in ga masoyana ma na sa su murmushi da nishaɗi ba irin ki ba da yake special a gurina.
Tafiyar da za ka sai na ji kamar za ka tafi gaba ɗaya farin ciki na ne.
Haka ni ma na yi sabo da ke, ɗan zaman da na yi da ke na kwana 2 da na zauna a gidanku. Ya zama min ji nake tafiyan nan da zan yi kamar wani hukunci ne aka yanka min a zuciyata wanda ba zan iya ɗauka ba. Amma bayan da na iya, ki haƙuri.
Dan Allah kar ka manta da ni a zuciyarka. Dan zuciyata tana ƙuntata da rashin ka.
Idan zuciyarki take gaya miki haka, to ki gargaɗe ta dan tana yaudarar ki. A abubuwan da kika yi min, ko in ce kuka yi min na gidanku, ba zan iya manta da ke ba. Kar ki sa ma zuciyarki wannan tunanin. Zan tafi. Kin san tsakanin Kano da Maiduguri akwai nisa.
To Sadiq Salam. Na gode. I miss you.
You miss me, Suhailat, I miss you too. Ki murmushi mana. Yawwa, ya gida? Zo mana. Akwai waɗanda suka zo nema na?
Eh, mutane da yawa sun zo neman ka.
Kamar su a suwa kenan?
Adam A. Zango ya zo, sai Kamal El Sakali ya zo, sai kuma Yakubu Muhammad, sai Nura Emilo ya zo shi ma, sai wayansu wanda ba zan iya gane su ba amma an zo.
Bayan su ba wanda suka zo kuma?
Eh, wayansu sun zo amma ba zan iya gane su ba.
Ba damuwa, na gode sosai, Suhailat. Lafiya lau wallahi. Ai zuciyata ba.
Ashe ka dawo kawai na zan fita sai yanzu kawai na shigo na ga gida a buɗe.
Wallahi tun da na dawo ai kawai dai na ɗan shiga na yi wanka ne.
Daidai ya hanya.
Lafiya lau.
Ka dawo lafiya?
Lafiya lau.
Barka da dawowa. Akwai wata tambaya dama da nake so na yi maka.
Ok.
Tala Superstar, me tsakaninka da Jamila?
Jamila? Babu komai.
Okay.
Amma ai Sami, kai kanka ka sani ai ba wani abu da ke tsakanina da Jamila. Illa iyaka kawai abokiyar aiki na ce.
Sannan kuma na san mu'amalar ku.
Okay, to shikenan.
Amma me yasa kai mun wannan tambaya?
Kawai dai ina so in sani ne, ka san wata ran mu da musamman mu da muke ba a cikin ku ba. And it's fine. Tunda ka ce ba komai, na tabbata ba komai tsakanin.
Shikenan, ma aje wannan chapter, mu ci abinci ko?
Ai na ci abinci kafin na fita. It reminds me ma akwai wani meal da ya shigo, I want to show you. Wallahi na gode, zan ci abinci, zan ɗan sha drink for the meantime. Bari in ma ɗauko system, akwai wani meal da ya shigo, I want to show you. Ina zuwa yanzu insha Allah.
Yay! Dan Allah. Lafiya shi kwana biyu. Allah.
Ke da wa kike ta waya tun ɗazu kin bikin cika mutane gida?
Wallahi hakkin bani tsoro. Yau ina da labarin da zan baki da ɗumi-ɗumi.
Allah.
Wallahi. Zauna.
To ba ni in sha. Wai dan Allah da gaske kike, Suhaima?
Wallahi da gaske nake miki. Ba ƙaramin baƙin ciki ne ba da na kira wayarki a kashe. Daman ki nake so na kirawo, in kirawo shi a waya in so ki gan shi.
Ke dai bari, wallahi Umma ce ta aike ni garin su. Kwana 3 ne a can. Kuma kin san garin nasa babu network. Gabaki ɗaya wayar ma a kashe take. Ni ko ya kika gan shi?
Fiye da yadda yake tsammanin ganin shi. Kuma kyakkyawa ne ajin farko. Kuma ga shi dogo mai kyan fuska. Ga yawan murmushi. Kuma ga shi da son masoyansa. Kai, gaskiya gayen ya haɗu. Gaba ɗaya ya sace zuciyata da tunanina gaba ɗaya. Wallahi.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Na so a ce tare da ke muka gan shi wallahi.
Ki kwantar da hankalinki. Duk daren daɗewa zai zo. Za ki gan shi.
Wai ma tukuna, ina fata dai kin samu karɓuwa a wurin shi ko?
Sosai ma kuwa. Shi fa mutum ne ba shi da girman kai. Bai ɗauki ɗaukakarsa a bakin komai ba. Wallahi yanda na samu karɓuwa a wajen shi ni kaina na yi mamaki.
Ina son ka, Sadiq Salam. Zuciyar Sahil ba za su taɓa mantawa da kai ba, Sadiq Salam.
Ina fatan ne baki bacci ba. Mun yi anko da ke kenan ta nan wajen. Da fatan za ki bani masauki a cikin zuciyarki.
Ina fata za ka rayu da masoyiyar da baka da kamarta a duniya, Sadiq Salam. Ko da ina nufin na mata na ƙarshe, daman kai kaɗai ne a zuciyata. Daman kai nake jira ka shigo na kulle kuma.
Na gode da jin wannan kalamai naki. Na bar ki lafiya. Ki yi bacci mai daɗi da tunanina a ciki.
Kai ne na farko, kai ne na ƙarshe. Mafarkin aurena da kai nawa.
Sadiq Sanam naki har abada. Ki taya ni murna Jamila, ni ma dai na kusa angwancewa.
Ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi shine Allah ya haɗa ni da wata masoyiya ta fan ɗina kuma da take ƙauna ta tsakaninta da Allah.
A garin Maiduguri. Allah ya daidaita zukatanmu, ita ce ma nake tunanin za a aura har nake gaya miki. Yar halak kenan, kin ga ana magana ta sai ga ta. Hello sweetie. Lafiya lau wallahi, yanzu fa maganar ki muke yi sai kuma ga kiran ki shi. Haba ke kin sani duk duniya ba wata bayan ki. Ai gaba ɗayan ina waya da ke manta nake da kowa ma a kusa da ni. Shikenan, in na je gida za mu yi waya, sweetheart. Sheri koko. Na gode.
Wace ce wannan?
Wannan ita ce nake gaya miki, sunanta Suhailat. Wallahi a garin Maiduguri take, Allah da ya zuwa na Maiduguri aiki muka haɗa can. Amma fa tana so na fiye da tunanin kowa. In Allah yadda kuma nan da lokaci kaɗan za ta zama mata.
Haba Ridwan, ya kake mun haka? Ka san fa ina son ka, kuma so ka san ba wasa ba ne.
Ban gane ba Jamila. Tun asali ban ɓoye miki ba. Na gaya miki ba na kallon ki a matsayin wadda muke soyayya da ita ko wadda zan iya yin soyayya da ita. Ba kuma wai don baki kai ba don ba na son ki. Amma ina baki haƙuri. Ki haƙuri, ba zan iya soyayya da ke ba.
Amma ka san so ba karya ba ne?
Na san so ba ƙarya ba ne ba. Ki haƙuri.
Gaskiya baka kyauta min ba wallahi. Ka san dai ina son ka, bai kamata ka mun haka ba. Bai kamata ka wulakanta ni akan haka ba. Ka san akan ka bana sauraron kowane saurayi in ba kai ba, amma sai ka mun haka?
Ba haka ba ne. Kawai dai abin da na sani, ita wannan da na gaya miki ita kaɗai ce a zuciyata, ita ce kuma nake tunanin zan iya zama da ita.
Ridwan, abin da zaka ce mun kenan? Duk soyayyar da nake nuna maka?
Wannan kuma shawara ya rage naki. Saboda haka ni zan wuce in bar ki a nan, sai an jima.
Ki ji maganar sirrin ruhi kan so ba za na rufe ba. Lale nake miki amma ƙauna ta hana ni na yo barci.
Eh, ka ji maganar sirrin ruhi kan so ba za na rufe ba. Lale nake maka amma ƙauna ta hana ni na yo barci. Duka maganar sirrin ruhi fuska ake dubawa. So bai matsawa amma ƙauna ce take hana ai barci.
Yau gajimare zai zub da ruwa domin ƙauna. Zan baje sirrin ruhina ga ku zauna. Dai na dacewa kin ka zamo uwar 'ya'yana. Nai nasara sanadin saurayi na daiman bayin ɗaci.
Duka maganar sirrin ruhi fuska ake dubawa. So bai matsawa amma ƙauna ce take hana ai barci. Farin cikin ka ya zama tunawa in na zauna. Ina tunanin wa zai kama linzamina. Kaɗai ka zam tilo ka cafke min ruhina. In tare za mu kasance zanai rayuwa a cikin 'yanci. Duka maganar sirrin ruhi fuska ake dubawa. So bai matsawa amma ƙauna ce take hana ai barci.
Mai gadon zinare dora ni mizani, ban sirrikan ruhi shaƙi numfashi.
Buɗe sabon babi shafi na soyayya, gasar kan ruhi na kai numfashi. Mai gadon zinare jakar bilin zani, ƙauna cikin ruhi ta shaƙe numfashi.
Launin fure kore karɓe shi kin more, sogun mu ba riba in mun yi mun ware, duk masu jayayya sun gan mu sun dare, ba tsokana nai ba suna daban haushi.
Mai gadon zinare jakar bilin zani,
Waƙe kanki take yin sharhi.
An baza sirrin ruhi ya fita, ƙauna ce a cikinsa. Ga masalan masana zance, soyayya mahaɗin ƙauna.
Ƙauna na saba haka ne sabo turken wawa kuma ba rabo da gwani ba.
Ƙauna mai tushe dokin ƙarfe, kore ƙarya dan ba rabo da gwani.
Ra'ayi na so ba daɗin baki ba.
Ƙauna.
Jifa zanai ba dan ɗan tsuntsu ba.
Ƙauna.
Tarko na saba ki zuro hannu ba.
Ƙauna.
Kwalli fayar ƙaunar ki na sa kaya a jikina.
Ƙauna mai tushe dokin ƙarfe, kore ƙarya dan ba rabo da gwani ba. Ko yaushe so ke ƙara mun ƙarfi. Ƙauna. Na faɗa ta bikin ƙauna mai zurfi. Ƙauna. Washe na yi wa wuƙata ta daɗa kaifi. Ƙauna. Babban bayani ne wannan, na aje shi a raina.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho. Kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.